Benjamin Netanyahu bai haƙura ba, domin biyo bayan haka ne ma ya ƙara bambama Beirut, wato babban birnin Lebanon, a jiya 3 ga watan Oktoba da zummar kashe sabon shugaban Hezbollah da aka naɗa. Biyo bayan haka ne sai Prime Minister ɗin Iran ya dira ƙasar Lebanon ɗin. Bayan haka ne ko shugaban ƙasar na Iran ya samu bakuncin Foreign Minister na Saudi Arabia, inda suka tattauna da wasu manyan ƙasashe kamar haka: Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates, Kuwait da kuma Bahrain, inda suka ce ba za su yadda a yi amfani da sararin samaniyansu ba wurin farmakar ƙasar Iran. Haka suka gaya a ƙasar ta America. Kun ga haka na nufin in har suka ga wani abu ta sararin samaniyansu za su iya harbe shi. Kan ko ya ƙara wa Supreme Leader na ƙasar Iran ƙwarin gwiwa, inda yake ƙara kira ga ƙasashen musulunci da su haɗe kawunansu ba don komai ba saboda irin wannan ta'asar da take faruwa wadda Isra'il take aikatawa. Ta ɓangaren haɗakar G7 kuwa, Faransa da United Kingdom sun ce ba za su sa kansu a cikin wannan harin da ake ƙoƙarin kai wa Iran ba. Kuma suka nemi ƙasar Isra'ila da kada ta sake ta mai da wani martani ƙasar Iran. Hakan ya faru ne biyo bayan tattaunawa da suka yi. Ta ɓangaren Yemen Houthis kuwa, a yau yau ɗin nan suka saki sabon bidiyo inda suke cewa sun ci nasarar bambama wani babban jirgi da yake ɗauke da mai na ƙasar United Kingdom, wato UK, inda cikin bidiyon nan za ga gashi nan sun bambama shi. Yanke muku labari ya koma gajere, farmakin da ƙasar Isra'il ta kai Lebanon, wato Beirut, jiya kenan. Yau bayan hakan ne ma Supreme Leader na ƙasar Iran ya bayyana cewa akwai yiwuwar ƙara kai babban farmaki ƙasar Isra'il. Sakataren America ko Antony Blinken ya ce tabbas Iran tana da manyan missiles wanda za su iya yin mummunan asara ko kuma damaging ɗin eriyoyi da dama. Kun ga kuwa America tana da tabbacin cewar Iran tana da mugan makamai. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye, France da kuma UK sun gargaɗi ƙasar Isra'ila kar ta sake ta mai da martani ƙasar Iran. Bugu da ƙari suka ga ƙasar America kuma ba za su shiga wannan hatsaniyar ba ta Iran da Isra'il. Haɗi da ƙasashen Larabawa nan da suka bayyana cewa sun rufe sararin samaniyar su. Amma me kuka tsammata daga shugaban ƙasar America za su aikata shi da ƙasar Isra'il?
Subscribe my YouTube.